Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham kashi na 16 wanda marubuciya Bilu Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sun dawo Najeriya ba ƙaramin so Abdul yake yi wa Sultan ba, duk inda za su tare suke zuwa koma ina ne. Ga yaro ƙarami amma ya shaida ubansa, kowa na son Sultan. Wani yammaci lokacin satin su biyu da zuwa ƙasar, Abdul na wa Sultan wasa a falo har yayi bacci, nan ya shimfiɗe shi ya shiga domin watsa ruwa, ita kuwa tana kicin. Ko da Abdul ya dawo bai ga Sultan ba, ƙwallawa Ilham kira yayi ta zo. Mai fulawa kadda yayi kicin kika kai min Sultan, kin san fa akwai zafin gas a can. Hannu ta sa ta ɗan shafi fuskar ta sannan ta yamutsa fuskar. Yana ɗakin ka dai ko ni ban ɗauke shi ba, wasa farin girki, domin kuwa kafsin duba ba Sultan ba labarin shi, ba ƙaramar hauka cewa Abdul yayi ba. Mai gadi ya shaka akan waye ga ya shigo ya ce da shi wata mota ce ta shigo irin waccan shuɗiyar ta jiya, ina ga abokanka ne domin maza ne. Ganin wani ya ciki ya sanya na shiga banɗaki, ko da na fitowar sun yi tafiyarsu. Nan take Abdul ya soma kuka, ba shi ba Ilham ba, ya kira Momi, duk aka taro aka shiga damuwa. Zaman dirshan Abdul ya kurawa Hafsat ido ganin ba a ga Sultan ba kwana 3 ya sanya ko magana ba ta yi kuma ba ta cin abinci, shi ɗin ma ba abincin yake ci ba, amma da ya fita ya fita dauriya ko don kasantuwarsa namiji ne oho. Kyakkyawan murmushin ƙarfin hali ya sakar mata sannan ya ce mai fulawa na please ki min magana mana. Na ce me yasa kike ƙin cin abinci ko sai na girka miki da kaina? Ko ta masa da ido ba wai ba ta ce kanzil ba. Hannu ya sanya ya tura hularsa bayan kansa ya shafi sumar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da yake ta nanatawa. Tashi ya bar wajen ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Ɗakin shi ya shiga ya ci gaba da rusa uban kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Abubuwa sun haɗe mishi ga rashin sanin halin da Sultan yake ciki, gashi kuma Ilham ko magana ba ta yi, ba ta kuma cin abinci. Sai da ya mai sarsa sannan ya zo ya ɗaga ta cak zuwa ɗakin barcinsu, kwantar da ita ya ɗora kanta saman hannun shi cike da rarrashi ya fara magana. Hafsat don Allah ki sassauta wa kanki, yau kwanaki nawa ba kya cin abinci kuma ba kya wa kowa magana. Don Allah na roƙe ki ki nutsu ki yi ta addu'a. Wallahi kina ƙara min damuwa ne mara misaltuwa. Idan dai ba so kike na haukace ba don Allah ki ci wani abu. Kuka kawai ta saka ta rungume shi sosai. Ya Abdul na shiga uku na, har yanzu fa ko da labarin Sultan ba a ji ba. Wallahi zautar da ni za su yi idan ba a nemo min Sultan ba, mutuwa kawai zan yi. Me wannan ɗan tatsitsin yaron ya aikatawa mutane? Ya Abdul dan Allah ka taimaka ka nemo min Sultan ɗina. Ƙara matse ta a jikin shi yana jin zuciyarsa na ta farfasa, lokaci ɗaya kuma yana jin tamkar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta fito. Har cikin ɓargon shi yake jin tausayinta matuƙa. Wannan damuwar ta Hafsat ke ciki na cikin abin da ke ƙara harzuka Abdul. Rarrashinta ya shiga yar bacci ya ɗauke ta wajejen ƙarfe 1 dare mai gadin gidan ya ji motsi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gate ɗin. Hankali ya zo ya wuce jikin ƙofar gidan ya tsaya. Wayan shi ya janyo ya kira Abdul ya sanar masa bai tashi Ilham ba, amma sarai ta ji sanda yake wayar. Kasancewar dukkaninsu ba wai baccin suke ba, sai dai da yake bacci ɓarawo ne yakan sace su wani lokacin suna tsaye a laɓe.
Ya samu nasarar buɗe ƙofar gate ɗin da buhu ɗauke a hannun shi. Ya je zai juya, Abdul ya ce mai gadin ya bi shi da gudu, mai gadin ya bi bayan shi. Kan ya kai ƙofar ya rafka masa uwar sandarsa, take faɗi wajen asume. Shiru Abdul ya yi, da sauri wurin buhun ya nufa, wari ne ya bugi hancinsa tun kan ya ƙarasa buɗe buhun. Daurewa ya haska fitilar wayarsa. Buɗe buhun ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ce kalmar da yake ta nanatawa. Yayin da ya mutuwar tsaye, warin ma da yake ji sabida ganin gawar Sultan har ta fara zagwanyewa. Ilham da tun da ya fito take bin sa isowa ta wajen ba tare da sanin shi ba. Ganin Sultan aka Abdul tsaye ya sanya ya ture ta ture Abdul ta hanzari ta wawushe shi. Mamaki ne kama ta ganin fatar shi ta sabule ga uban wari, al'amarin alamomi sun nuna mata ya fi kwana 2 da mutuwa. Ba ka ma gane shi ne sai kula da kyau. Hauka ce ta yi ta so mai a wajen. Sumbatu kankace mai wannan ta fita hayyacinta. Da kyar Abdul ya riƙe ta yana bata baki. Kallon shi ta cikin hasken fitilar wayar shi ya yi daidai da lokacin da mai gadin ya dawo wurin da gudun shi. "Kaga ya Abdul, kalli Sultan. Sun kashe shi fa, kalli mutuwar wulakanci. Kalli yana warin gawa, kalli yanda fatar jikin shi ta zagwanye daga jikin shi. Anya ka san wahalar da yaron nan ya sha kuwa? Wallahi baka sani ba, cewa aka yi da mu gawa. Da cewa aka yi da mu gawa zafi take ji idan ana mata wanka ma. Kalli fatar Sultan duk ta sale fa, idan shi wallahi zafi yake ji. Ya Allah ka tashe shi mana. Dan Allah ya Abdul ka tashe shi mana. Sudais na bai mutu ba wallahi." Jijjiga ta ya ce, "Ki yi haƙuri Ilham, dan Allah ki nutsu, ki yi haƙuri kin ji?" Bata shi komai ba, ta kura masa ido, sai kuma ta kwashe da dariya cike da hauka ta ce, "Me yasa ba za ka tashe shi ba? Yana bacci. Yaya za ka bar ni ina bacci ina mugun mafarki? Dan Allah ya Abdul mu je ciki mana." Ganin tana wannan abin ya tsoratar da shi matuƙa, miƙewa ya shi ma ya kama wannan ta, "Ilham mana, please, ya za ki fara yin haka? Ya kamata ki nutsu. Ya kamata ki yi haƙuri kin ji, ƙaddara ta rarrafa ta, an riga da an cuce mu, sai haƙuri." Dukan ƙirjin shi ta yi ta ce, "So kake ka ce da ni wai ba bacci yake yi ba? Da gaske kake wannan Sultan ɗina ne? Kalli fa da kyau, wallahi wannan kalar shi tsanwa ne. Kalar shi sosai, Sultan na fari ne fa, amma ji yadda wannan ya da baki korin." Sai haka da ya ta mai hauka. Mai gadin ya kalla ya ce, "Waye wancan?" "Wallahi yallaɓai, Sale ne." Da mamaki ya kalle shi ya ce, "Wani Salen kake magana?" "Sale dai Sale wanda ka sani yallaɓai." Daga Ilham ya yi zuwa mota ya zo ya kai gawar Sultan ma yana matsar ƙwalla ya ce da mai gadin ya fara ya ɗaure Sale sannan ya watsa masa ruwa, za shi yi asibiti ya turo 'yan sanda. Sosai Abdul ya girgiza jin cewar kan Ilham ya taɓo saboda sakamakon wannan abin da ya faru da ita. Sosai abin da ta gani ya girgiza ta, ba za su ce ba za ta warke ba, amma fa sam ba za su ce ga tsawon lokacin da za ta ɗauka a haka ba, sai dai abin da Allah ya yi. Kuka Abdul ya saka wa Momi sosai, sam zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar wannan abin ba. Wanda ya kawo gawar kuwa an yi an yi da shi amma sam ya ƙi magana. A firgice Ilham ta farka tana kurma ihu tana sumbatu, wai cewa suke da ni Sultan ya mutu, ni sam Sultan ɗina bai mutu ba. Ya Abdul ma shi ne shaida, a gaban shi na bashi mama ya sha, sai kuma ta saka kuka a wajen ta soma ƙoƙarin kunce ɗaurin da aka yi mata. Sosai ta ba wa Abdul da ke kusa da ita tausayi ya soma sharar kwalla. Wallahi sun kashe shi kisan wulakanci ba ko binnewa bai ci albarkaci suka mishi ba. Gaskiya ni ma sai na kashe su, kuma ba zan binne su ba sai sun dawo ƙasusuwa, sai na mayar da su. Sai kuma ya kwashe da dariya. Abdul barin ɗakin kurin ya yi cikin tsananin ƙonar rai. Ilahirin mutanen da ke ɗakin kuka suke suna matuƙar tausayawa Ilham. Zaman nutsuwa suka yi a gaban mai martaba suna sauraron abin da zai ce, yayin da ya mintuna 5 suna sauraron sa ba tare da ya yi magana ba, sai can ya gyara murya sannan ya gyara zaman alkyabbarsa ya ce cikin nutsuwa.
Abubuwa da dama sun faru a wannan masarautar, kuma sanin kanku ne waɗannan abubuwa ba masu daɗi ba ne. Duk da yake sace Sultan da aka yi ba wai a cikin nan gidan aka shigo aka sace shi ba. Amma sarai ganin Sale da gawar jaririn ya sanya mun tabbatar da cewa da wannan masarautar ne. Daga nan ne, tunda kuwa Sale shekarar shi kusan 35 ko ma fiye da haka a nan gidan. Ko da ya zo nan da shekarun nan nasa ba su wuce 15 ba, har tsufa ya zo masa, gashi muna tare. Yanzu wannan ɗanyen aikin ya janyo wa mahaifiyar Sultan kamuwa da cutar taɓin hankali. To fa ku sani, na rantse da Allah mabuwayi, duk wanda na kama da sa hannun shi a ciki, kowaye, sai na hukuntar da shi. Sale na nan na saka a kamun shi masarautar nan, da kaina zan bincike shi. Yana na tsohon prison na masu laifi a masarauta. Gobe da yardar Allah zan ba shi azaba mafi muni da za ta saka ya yi magana ko da bai so ba. Mama na kuwa idan biza ɗinsu ya zama ready za su yi wani. Zuwa wani watan zan tura ta Indiya a duba min kwakwalwarta. Jin ya yi shiru, Hajiya Biba ta ce, "Yallaɓai, har yanzu mun kasa gane dalilin kiran nan da aka mana. Ban sani ba ko satar da kisan jinjirin ya shafi ni da iyalaina." Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata wace lokaci ɗaya ta razana da ita matuƙa, ba ma ita ba, duka ɗaukacin mutanen da ke wajen. Wala Habiba, zan nuna miki isa da ƙarfin mulkin da nake da shi. Idan baki sani ba, na sanar miki cewa cike nake fam, kuma wallahi ba zan ɓata lokaci ba wajen ganar da ke kuskurenki. Kin ji na faɗa miki, maza tashi ku bani waje dukanku. Jiki a sassabule dukan suka miƙe, sai addu'o'i suke yi na tonuwar asirin duk wanda ya aikata wannan mummunan aikin. Wajejen ƙarfe 2 na dare, mai martaba lokacin bai rintsa ba. Yana nan yana zagaye gidan shi da fadawan shi guda biyu. Bacin rai san baya barin shi bacci tun faruwar wannan mummunan abin. Muryar da ya ji ne ya sanya shi dakatar da su da hannu tare da nuni akan cewar su dakata. Kaga bar shi mai martaba fa, na sanar maka da gaske yake yi wannan karan. So yake ya ɗauko mana rigima. Sabida haka wannan babbar dama ce a gare mu, dawowar da aka yi da Sale gida. Prison na nan gidan zuwa za ka yi ka bashi zaɓi, ko dai na mallaka masa dukiya mai yawa ya koma inda ba wanda ya san shi, ko kuma ka kashe shi. Kallon Birshi ya ce, "Hajiya, ni fa na san halin Sale, yanda ya sha burin adama da shi idan an samu nasarar adama da shi idan an samu nasarar kashe Yarima Faruk. Kashe Yarima Faruk ya hau mulki, ba zai taɓa barin wannan masarautar ba. Ki bani dama kurin na kashe shi." Shiru ya ɗan ratsa wajen kantaci. Birshi, wallahi ka gani fa, haka da kisan kai ba santa nake ba. Sanin kanka ne ko Sultan ɗin nan ba wai da gangan na kashe shi ba, asali ma dan kan shi ya mutu, ni da ban san a kashe kowa. Ko yayin Yarima ai da gidan marayu. Ko yayin Yarima ai gidan marayu na kai su, ba na son harkar da kisa za ta shigo ciki. Kar ka kashe shi, a dai fitar da shi daga garin ko ta ƙarfin tuwo ne. Sosa su ma sai bari na je in sumar da masu gadin in ja shi kawai mu bar nan. Baya da baya ne mai martaba ya koma, sai da Birshi ya yi gaba sannan su ma suka bi bayan shi. A can suna kallon shi ya wurga wata farar leda ya ja da baya haɗe da toshe hancinsa. Ɗaya daga cikin fadawan da ke tare da sarki ne ya koma ya tashi wasu bardawa, shi kuma mai martaba da ɗaya suka laɓe a wani waje, shi da Sale suka fito saɗaɗa suka wuce. Sarki ma suka bi bayan shi, suna zuwa gate sai gani suka yi fadawa sun zagaye su, take aka kama shegu. Ko da Momi ta ji komai a bakin mai martaba, cewa ta yi ta saka kuka, da ƙyar ya riƙe ta akan kar ta je wajen Habiba. Har wannan lokacin ita Habiba bata san an damƙe su Sale ba, kuma bata ma san mai martaba ya ji komai ba. Police kawai ya sanya aka zo. Za su mata tambayoyi. Dole sai ta faɗi inda ta kai yaron farko, wato yayin Abdul. Sannan kuma ta yi bayanin zancen Sultan, menene laifinsa na sace shi, kuma menene laifinsa da ta kashe shi. Hannun Ilhama cikin na Abdul ya kurawa fuskar ta ido da ta kumbura ta yi jajir, Sai sheki take yi na wahala, bacci take sakamakon allurar baccin da aka mata, saboda ta samu nutsuwa tamkar matacciya. Lokaci zuwa lokaci takan kwaɓe fuska tamkar mai shirin yin kuka ko ta yamutsa fuskar ta, wanda na hakan ba ɗabi'ar ta ba ne. Tausayinta ne yake ji, sai addu'a yake ta tofa mata. Haka yake yi daman dare da rana, ba shi da aikin yi sai zama mata addu'a yana sharar ƙwalla. Yau kusan wata ɗaya kenan da faruwar wannan al'amari, kuma har yanzu bata sauya zani ba. Hajiya Habiba dai an bincike ta da aka yi, dukkanin yayin Abdul da ta kai gidan marayu su biyu sun rayu a can, sai dai baki ɗayansu sun bar gidan marayun, sun yi aure da 'yan sun yi aure sun fara kuma aiki. Ba kaɗan ba Momi ta yi kuka a ce kana ɗan sarki ka buge da rayuwar gidan marayu. Tsabar son kai irin na Habiba da rashin imani. Abin bakin cikin ma wai ɗayan ma mai suna Jabir, Allah ya masa rasuwa ya bar matarsa da yaransu ɗaya, sai Kabir ne aka samu wanda ya wa Habiba Allah ya isa ya fi lissafa. A hankali ta buɗe idonta ta sauke sa kan shi ko da suke a lumshe. Awalce ta ce, "Ya Abdul, yunwa nake ji sosai, ka bani abu na ci, sai ina jin jikina tamkar wata mara lafiya." Da sauri ya miƙe jin ta yi magana irin ta masu hankali. Da sauri ya zo ya ɗaga ta ya ce, "Me yake so ki ci, my flower?" Narkewa ta a jikin shi sannan ta saka masa kuka, "Wai ya Abdul, da gaske ba mafarki nake ba? Sultan na gawar shi jiya." Ƙara kankame ta yi sannan yana kuka shi ma ya ce, "Ki haƙuri, ba mafarki kike ba, haka Allah ya tsara abin shi." Wani kukan ta sake fashewa da shi mai ban tausayi. Sosai mai martaba ya yi murnar samun lafiyar Hafsa, matsala ɗaya ne ta kasa kwantar da hankalinta. Abincin ma ta ki ci yanzu tunda aka tabbatar mata da mutuwar Sultan, kuma ta hanyar da ta gan shi take kuka. Mai martaba da kanshi ya shirya ya je asibiti domin kar wannan lokacin asibitin ba sallame ta, sun ce sai sun ga yadda jikinta ya ƙara yi za su sallame ta. A saman kujerar da masu zuwa duba marasa lafiya ke zama, a nan mai martaba ya zauna, ya fuskanci Hafsat sosai, ya tattare nutsuwarsa a kanta, ya ce bayan ya yi gyaran murya, "Mama na, yaya lafiyar jikinki? Ina fatan kin samu sauƙi." Sun kuyar da kanta ta yi ƙasa cike da kunya, sannan tana hawayen da ta kasa sai da su ta ce, "Na ji sauƙi ranka ya daɗe, jiki alhamdulillah." Sake yin gyaran murya ya ce, "Na sanar miki kana kuma jin kin kira na da wannan sunan bayan Daddy, ai ni mahaifinki ne." Murmushin ƙarfin hali ta yi cikin hawayenta ta ce murya na rawa, "To Daddy." Shiru ya ɗan ratsa ɗakin na wani lokaci. Kan ya ce, "Mama na, ko kin san cewa Allah mahaliccin dukkan komai shine da kanshi yake rayawa kuma shine yake kashewa a lokacin da ya so kuma ya yi muradi. Kamar yadda yake talautawa a sanda ya so ya kuma azurta a yanda ya yi muradi. Kana ya fitar da rayayye a cikin matacce kuma ya fitar da matacce a cikin rayayye. Shin ko kin san Ubangiji shi yake da iko akan ɗaukan dukkan komai kuma shi ne ƙadirin alamar ya sha? Ko kina da labarin cewar a gaban idona aka yi wa mahaifina yankan rago? Shin Hafsatu, ba ki da labarin cewa a cikin ƙaddarorina na rayuwa take ƙaddarar ta faɗo ne a cikin mafi sauƙin ɗauka? Labari ya riske ni cewa tunda Allah ya baki lafiyar ki ba kya cin abinci, baki da aiki sai kuka. Anya mamana kin yi adalci kuwa? Anya Hafsatu kin gode wa Allah akan manya-manyan ni'imominsa a kanki? Ashe ba wani babbar ni'ima ba ne Allah ya baki na samun lafiya. Ashe ba babbar ni'ima ba ce da kika iya tashi ki ci gaba da rayuwa. Ashe ba babbar ni'ima ba ce a gare ki kin tashi kiga dukkanin danginki suna farin ciki da samun lafiyarki. Shin ko kin san cewar mutane da dama da suka samu irin matsalarki a rayuwa suna nan suna yawo a kan titi, bola da juji nan ne makwancinsu? Abincinsu a bola, ruwan shansu a bola, sannan kuma suturinsu ma duka daga juji, saboda kasawar danginsu daga lalurarsu ya sanya ko damar zuwa asibiti ba su samu ba.
Ashe baki kula masu irin lalurar ki ko da me ba su sadaka ba sa samu sabida kasancewar ana kyamar su kuma ana tsoron su. Lallai mama na ki farga kuma ki istighfari. Ki gode wa Allah da ni'imominsa masu tarin yawa a kanki kuma ki yi gaggawa neman gafarar Allah don kin kasa jure guntuwar ƙaddarar da bata taka kara ta karya ba. Sultan ko da a ƙarƙashin kulawar ki yake tsaf Allah zai karɓe abinsa idan lokacin sa yayi. Na sani mutuwar yaro akwai zafi amma shin ko kin san tanadin maɗaukakin sarki a kanki? Ciwakul ɗinki kar na ji kuma kar na sake ganin kin ƙara saka damuwa a ranki. Insha Allah za ki samu wasu 'ya'ya masu alkhairi da tarin albarka a rayuwa. Kuma da yardar Allah Sultan zai zamto daga cikin yara masu cecen iyayensu a gobe kiyama. Godiya ta shiga yi masa da addu'ar gamawa da duniya lafiya. Sosai ya ji daɗi ya yi mata sallama sannan suka juye shi da fadawansa suka tafi. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.